Yake namiji a halin ruku'u an so ya nisanta kusassarin hannunsa daga haƙarƙarinsa, nan hannunsa ya zamo haka, amma ba ya ruku'u haka ba, ba ya ruku'u haka ba, ya haɗa hammatarsa, ya haɗa hannayensa ga wato kwiɓinsa nan ga haƙarƙarinsa. To ba haka aka fi so ba, ya buɗe in dai namiji ne, amma buɗewar ba mai yawa can yadda zai zamo ya cutar da wanda suke sahu ɗaya ba, kada ya zamo buɗewar ta kai wannan handin. Abinda dai ake nema kada ya zamo hannun damtsan nasa na hannu yana jikin haƙarƙarinsa haka, ya buɗe dai, ya buɗe. Amma wannan a haƙƙin namiji. Amma ita mace a sallata gaba ɗaya an fi son ta haɗa jikinta waje ɗaya, kar ta ce za ta buɗe ɗin, kar ta ce za ta buɗe. To ko da kuma ita kaɗai take sallah, ko da ita ce kawai a ɗakinta take yin sallah. To
ولا ينكس رأسه.
kai ya ce zai sunkui da kansa a halin ruku'u, ya zamo kansa ya sunkuya fiye da bayansa, kada ya haka har ya kai ma matsayin kamar baya yake leƙe. Kada ya haka, kan nasa ya zamo daidai, ya zamo daidai da bayansa.
بل يكون ظهره مستويا.
Wa menene gaba? To bala kunu zaro mustawiyan, bayansa gaba ɗaya ya zamo a daidaice tun daga kai har ƙarshen bayansa ya zamo sun daidaita, ba inda yake ya fi wani ɗagawa, ya zamo sun daidaita. To haka shi aka fi so.
الثالثة.
A sunnar sallah ta shida,
السجود.
yin sujada, yin sujada.
وصفته.
Sifar sujada
أن يمكن جبهته
shine goshinsa da kuma hancinsa a kan ƙasa, ya tabbatar da goshinsa da kuma hancinsa a kan ƙasa.
من الأرض.
To shi ne sifar yin sujada. Wato ita sujada a kan goshi dai kan farilla ce da ijma'in dukkanin musulmi. Wanda ya sujada goshinsa bai ɗora a ƙasa ba, to wannan bai sujada ba. Sujada akan hanci ko akwai saɓani. Akwai wanda suka ce shi ma farilla ne, domin sujada a ka aka ce, to da goshi duk a ka suke. Ita ko sujada a ka ake yin ta, ashe kenan har a hancin ma farilla ne. To akwai ƙauli da haka, ko da yake a wajiyar masaba, ba wai a masabar mu ba. A cikin malamai akwai wanda suka ce sujada akan hanci farilla ne kamar yadda sujada akan goshi yake farilla. Yasa wanda ya sujada hancinsa bai ɗora a ƙasa ba kamar yadda ya ɗora goshinsa, to bai sujada ba, domin sujada tasa ba cikakkiya ba ce, rabi ce kawai. A masaba ko a masabar mutum Imam Malik akwai sabo. Zance na farko shi ne cewa yin sujada akan hanci sunna ce ƙaƙƙarfa. Shi yasa idan mutum ya sujada hancinsa bai taɓa ƙas ba, to sai ya mai da sallah a wakaci. To wannan zancen shi ya fi shuhura a masara, cewa yin sujada kan hanci sunna ce ƙaƙƙarfa, a matsayin da inda mutum zai yi sallah ya zama a halin sujada, ko da sujada ɗaya ce daga cikin sujadodin sallar, hancinsa bai ɗora a kan ƙas ba kamar yadda ya ɗora goshinsa, to sai ya mai da sallah amma a wakaci. In wakaci ya wuce kenan ba a neman sa da ya sake sallah. To akwai su kauli kuma da cewa a'a, sunna ce amma ba ƙarƙarfa ba wadda har za ta kai ga da a wakaci. Cewa mutum da bai ɗora goshin nasa, bai ɗora hancin nasa a kan ƙas ba, to ya yi laifi babba, amma kuma ba mai da sallah a kansa ko da a wakaci. Sallah tasa ta yi, amma ya yi zunubi. Akwai ƙauli ko da cewa shi yin ɗora goshin, a ɗora hancin a kan ƙas mustahabi ne kawai, mustahabi ne. Shi yasa dan mutum ya bar shi ya tserar wa kansa da lada ne mai yawa, ya tserar wa kansa lada mai yawa, amma ba za a ce yayi shuhura a masaba cewa yin sujada akan hanci sunna ce ƙaƙƙarfa, ba farilla ba ne, ba kuma mustahabi ba, ba kuma sunna mara ƙarfi ba, a'a sunna ce ƙaƙƙarfa yadda inda mutum zai sallah ya zama hancinsa bai taɓa ƙas ba, bai ɗora a ƙas ba kamar yadda ya ɗora goshinsa, to sai ya mai da sallah a wakaci. To
والركبتين.
haka nan kuma ya sujada a kan gwiwoyinsa
وأصابع القدمين.
da kuma gefen yatsu, gefen yatsunsa, wato da tafukansa da gwiwoyinsa da gefen yatsunsu. To wannan ɗora su A halin sujada ɗora su a ƙas wannan kan mustahabi ne ko sunna ce, amma ba wato ba wai ƙaƙƙarfa ba. Shi yasa wajen malamai da yawa da a halin sujadar zai zamo bai ɗora hannunsa a kan ƙas ba, ba wai sallarsa wani abu ya tawaye ba ko suna ba a ce ya bari ba, illa iyaka ya ban mustahabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an umarce mu mai sujada bisa gaɓoɓi guda bakwai, ya lissafa da hanci da tafukan hannaye da gwiwoyi da gefen ƙafafu. To
السابعة والثامنة.
farilla ta bakwai da ta takwas.
الرفع من الركوع.
Ɗagawa daga ruku'u da kuma ɗagawa daga sujjada.
والسجود.
Wanda a halin sallah daga ruku'u ya zarce sujjada, sallarsa ta ɓaci saboda ya bar rukuni daga rukunan sallah. Rukuni ne ya ɗaga daga ruku'un nan. Haka nan wanda tsakanin sujjadunsa guda biyu bai raba ba, to shi ma sallarsa ta ɓaci. Bari a cikin malamai ma na masaba ko wanda suka tafi zuwa cewa kai ko da hannayensa ne da ya ɗora a ƙasa yayin sujjada, da ya taso daga sujjadar kafin ya koma ta biyu ya ki ɗauke su daga ƙas ya ɗora kan cinyarsa, ko kuma ko da ya ɗauke sun da ya daga ƙas, to akwai a malaman masaba wanda suka ce sallarsa ta ɓaci saboda haka, ko da yake ƙaunin nasu ba mashhuri ba ne a masaba. To amma dai ɗagawar da ya kam daga sujjada rukuni ne daga rukunan sallah, in ya daga daga sujjadar ba sallarsa ta ɓaci.
فإن تركه وجبت الإعادة.
Idan ya bar ɗagawar daga ruku'u ko ɗagawar daga sujjada wajibi ne ya sake sallah, sallar tasa ba ta yi ba don ya bar rukuni.
التاسعة.
A farillar sallah ta tara.
الجلوس للسلام
Zama dan sallama, zama gwargwadon yadda zai ce assalamu alaikum, to farilla ne.
قدر ما يعدل فيه ويسلم.
Gwargwadon yadda zai zauna a ciki ya sallama, gwargwadon yadda zai zauna ya daidaita ya sallama, to wannan zaman farilla ne. Amma abin da yake waninsa wanda zai karanta tahiya, to wannan sunna ne. Ragowar wanda zai karanta tahiya sunna ne. Wanda zai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, to in mun ce salati ga annabi sunna ce ga karfa a sallah, to shi ma wannan zaman ya zama sunna. In an ce mustahabbi ne, ko wannan zaman ya zama mustahabbi. Zaman da zai yi addu'a shi ma da ake so mutum ya gama ta ya yi salati ga annabi ya tsaya ya addu'a, wannan an so ne. To shi yasa ashe zaman ma an so ne kenan. Wato a nan hukuncin zaman hukuncin abin da aka zauna domin sa. Zaman da yake an yi shi ne don ai sunna, to hukuncin zaman sunna. Zaman da yake an yi shi don ai mustahabi, hukuncin zaman ma ya zama mustahabi. Zaman da yake an yi shi don ai farilla, to shi ma zaman ya zamo farilla. To farillar sallah ta 10.
العاشرة. تسليمة التحليل.
Sallamar fita daga sallah.
وهي السلام عليكم.
Ita ce assalamu alaikum.
ولا يجزئ غيرها.
Wato kuma a masaba kenan a yanda ya fi shuhura shine cewa mutum ya takaita akan assalamu alaikum din, shi ya fi shuhura a masaba. Illa iyaka ya inganta a hadisai da yawa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin daɗi wa rahmatullahi akan assalamu alaikum din. Amma dai kaulin da ya fi shuhura a masaba, kaulin da ya fi shuhura a masaba shine cewa wato ya takaita kan assalamu alaikum din. To wala juz'u ghayruha, wani assalamu alaikum da alif da lam a farko da kuma gabatar da sallamar wato assalamu ɗin kan alaikum bai isa ba. Da zai ce salamu alaikum ko salami alaikum ko alaikumus salamu, to duk bai isa ba. Dole sai ya kawo assalamu da farko kuma assalamu ɗin da alif da lam, da alif da lam a farko. Illa iyaka lam ɗin wannan ba wadda za ta bayyana ba ce, ko tun da yake ta zo ne kafin sun assalamu, shi yasa za a maida ta, za a idgamanta a cikin sun ɗin ne kawai. Kuma sannan ya kawo alaikum bayan ya ce assalamu alaikum. To wani wannan bai isa ba fi taslimatu tahlili, a sallamar fita daga sallah. A sallamar fita daga sallah wannan kawai ita ta ayyana. Amma a sallamar yin raddi ga liman ko wanda yake zaune a dama da shi, wannan nan ya ce alaikum salamu ko salami alaikum, duk ya isa, duk ya isa. Amma sallama ta fita daga sallah ita ce aka ce assalamu alaikum, ita ce ta ayyana, dole ya zo da ita haka. To
وليس على الإمام والفز غيرها.
ba a neman liman ya zo da wata sallama fiye da sallaman nan guda ɗaya ta fita daga sallah.
Walfazzi, haka ma wanda yake yin sallah shi kadai, shi ma ba a neman sa ya zo da wata sallama bayan sallaman nan ta fita daga sallah. Kowanne a ciki daga liman har mai sallah shi kadai ana neman su ne da su zo da sallama ɗaya. Wato wannan shi ya fi shuhura a masabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Akwai masababin da suka tafi zuwa cewa a dole sallamar sai ta kai guda biyu. Sallama sai ta kai guda biyu saboda hadisai da yawa da yake sun inganta da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallamar guda biyu ne. To
وأما المأموم فيسلمها عن يمينه.
amma wanda yake mamu to yana yin sallamar nan ta fita daga sallah ya nufi damansa da ita, ya yi ta wajen damansa.
ثم يسلم قبلة وجهه.
Kubalata summa yusallimu, sannan bayan ya yi sallaman nan ta fita daga sallah, ya sallama ya nufa da ita daura gaban fuskarsa, wato ya dubi gabansa kamar yana nuni wajen inda liman yake.
قبالة وجهه. يقصد بها الرد على الإمام.
Radda yana nufin raddi bisa liman da wannan sallamar da zai yi ta biyu, wannan sallamar tasa ta biyu ya nufin raddi ga liman.
ثم يسلم على يساره إن كان عليه أحد.
Sannan kuma ya sallama, kuma nan da aka ce wato ya raddi bisa limaminsa, ko da wanda yake masbuki ne, ko da kafin shi ya rama abin da yake kansa har limamin ya tashi daga inda yake, to dai an sunnanta ya sallaman nan ta raddi ga liman, ko da limamin har ya riga ya tashi daga inda yake. Yana daga guraren kenan da yake za a ce ai aje ke ta sallama, amsa sallama, ko tunda mai kiran sallah ma kaga cewa aka yin aka yi masa sallama ba ya raddi yana cikin kiran sallama ba, amma in ya gama kiran sallah, to sai ya raddi, ko da wanda ya masa sallamar ya yi nisa, ko da ba za ta yi ya ji shi ba, to sai dai ya mai masa da sallama, ya amsa masa sallamar da ya masa. To haka ma kama anan din kenan. To
ثم يسلم على يساره
sannan kuma ya sallama ga hagun ɗinsa idan akwai wani a hagun ɗin nasa, in akwai wani a hagun ɗin,
إن كان عليه أحد. نعم، يقصد بها الرد عليه.
sai ya nufin raddi ga wanda yake hagun ɗin nasa, sai ya nufin raddi ga wanda yake hagun ɗin nasa. Wato ita wannan sallama ta raddi ga wanda yake hagun ɗinsa, wasu sun ce mustahabbiya ce, wasu ko sun ce sunna ce, amma dai bata kai sunniyancin yin raddi ga shi limamin ba. To
والأفضل في تسليمة الرد أن يكون
fi taslimatin raddi,
في تسليمة الرد
abin da ya fi a cikin sallamar raddi ga liman da kuma da raddi ga wanda yake zaune a hagun ɗinsa,
أن تكون بلفظ تسليمة التحليل.
ta zamo da lafazin sallamar fita daga sallah, ita ma wadda zai yi ta raddi ga liman ya ce assalamu alaikum, haka ma wadda zai yi ta raddi ga wanda yake hagun ɗinsa ya ce assalamu alaikum.
ولا يشترط أن ينوي
Wato haka shi ya fi, ba cewa aka yi lalle ba ita a ita ba kamar waccan ba ce wacce an ce dole sai ya kawo ta assalamu alaikum, ya ce salamun alaikum ko salami alaikum ko alaikum salam, duk bata isa ba. Amma a wannan tarabi ga liman ko wanda yake hagun da shi, kowanne ya faɗa cikin wannan ukun ya isa. In ya ce salamun alaikum ya isa, in ya ce alaikum salam ya isa, in ya ce salami alaikum ya isa. To
ولا يشترط أن ينوي سلامة الخروج
bi salamihil
بسلامه
wala
الخروج من الصلاة
ba a sharaɗa niyyar fita daga sallah ba da sallamarsa, ba sai ya yi niyyar fita daga sallah da wannan sallamar da zai ba. Niyyar da ya ta farko ta sallan nan, ai sallamar rukuni ce daga cikin rukunan sallah, ya haɗa ta a niyyarsa ta farko ta sallah, ba sai ya sake wata niyya daban ba. Sallamar kamar sauran rukunan sallah ne, yadda kowane rukuni zai kawo ba sai ya masa niyyarsa daban ba. Niyyar da ya ta farko ta yin sallah, duk wannan rukunan sallah sun shiga, ba ma rukunan sallah ba, har sunnoninta har mustahabbanta duk suna ciki. To shi yasa aka ce ba a sharɗanta sai ya yi niyyar fita daga sallah ba da wannan sallamar tasa.
على أحد القولين.
Wannan fa bisa ɗayan zantuttuka biyu wanda yake kowanne a cikinsu mashhuri ne a masaba. Akan samu zance biyu, akan samu zantuttuka uku ma wani lokacin a masaba, duk a masabar Imam Malik ne, kuma kowanne a cikin zancen ya zamo mashhuri. Akan samu zance ya zamo mashhuri. Wato kuma akwai bambanci tsakanin zance a ce mashhuri ne da a ce rajihi ne, da kuma a ce da shi ake yin aiki.
A wani lokacin guda ɗayan ne yakan zamo ya haɗa sifofin nan uku, ya zamo zance ne shi ya fi shura a masaba, kuma wajen fuskar dalili in an dubi dalilan masaba to wannan zancen ya fi kowanne ƙarfi, ya rinjaye duk waninsa, kuma a kansa ake yin aiki. To kaga ya zamo ya haɗa sifofin uku. To amma wani lokacin sai a samu ma kowanne da inda ya bi, zancen da yake mashuri daban, wanda yake rajihi daban, wanda kuma ake yin aiki da shi ya zamo daban. To koyaushe dai idan akwai zancen da da shi ake yin aiki, to wajibi ne kan wanda yake ba zai ba da fatuwa ya ba da fatuwa da zancen da shi ake yin aiki. Idan kuma shi yasa aka ce ko da ba shi ne mashhuri ba, ko da ba shi ne mashhuri ba, to sai ya ba da fatuwa da shi. Wa ma bihil amalu gaira mashhur muqaddamun fil ahazi gaira mahjur. Wa ma bihil amalu, maganar da ya zamo da ita ake yin aiki, gaira mashhur, ko da ba ta yi shuhura ba, ko da ba ta yi shuhura ba, kuma ko da ba ita ba ce rajiha, muqaddamun fil ahazi, ana gabatar da ita wajen riko da ita, gaira mahajur, ba za a ce za a batta ba dan ba ita tafi shuhura ba, ba za a ce za a batta ba. To kuma bayan nan in an rasa zancen da shi ne ake aiki da shi, wato wanda duk an saba duk malaman da aka tarar da shi suke ba da fatuwa, to sai aka sami ga zancen da yake mashhuri kuma ga zancen da yake rajihi, to a wannan halin sai a aiki da rajihin a ban mashhurin. Ya zama mashhurin da rajihin an samu saɓani tsakaninsu, to sai a ɗauki wanda yake akwai dalili, saboda koyaushe zuciya za ta fi nutsuwa zuwa gare shi. Wannan misali an ce ai ga dalilinsa a tsarin masaba, tun da ga yadda ka'idojin usulul fiqh na masaba suke tafiya, ana duban kaza ne, ana duban kaza. Wannan zancen misali ya dace da zancen mutanen Madina, malaman mutanen Madina wanda Imam Malik ya tara ko mafi yawa daga cikinsu, kuma bayan nan ya dace da ka'idoji da yawa na masaba, ko ga wani hadisi ingantacce wanda yake ya nuna hujjiyancin wannan aikin, to ko da ba shi ne ya fi shuhura ba, sai a yi aiki, sai a yi riko da shi, sai a gabatar da shi. Wanda zai ba da fatuwa inda za a tambaye shi sai ya ba da fatuwa da shi, ko da an samu wani mashurin a masaba wanda yake ya saba masa, inda shi ma dai wannan rajihin a masabar ne rajihi, to sai a yi aiki da shi, sannan kuma sai mashurin. To
ومقابله.
zancen da yake ya muƙabala da wannan shine ba makawa daga shine sallah ya niyya da sallamarsa, ya niyya fita daga sallah da sallamarsa.
وعليه
To bisa wannan zancen na biyu inda aka ce ba makawa sai ya yi niyya,
وعليه يقصد الإمام.
shi ne wa alaihi, wa alaihi iyaka nan za ka tsaya, wa alaihi akan wannan zancen na biyu na cewa ba makawa sai ya yi niyyar fita daga sallah da sallamar tasa, shi masallaci zai sallama sai ya yi niyyar fita daga sallah.
نعم، يقصد الإمام بسلامه الخروج.
To shi liman abin da zai yi niyya da sallamarsa zai niyya uku ne kenan, sai niyya uku da sallamarsa kenan bisa wannan zancen. Na farko dai ya niyyar fita mina salati daga sallah, ya niyyar fita daga sallah da sallamarsa, sannan kuma ya niyyar rabuwa da sauran mamumai da suke bayansa, mamumansa, sannan kuma ya niyyar rabuwa da mala'iku, domin duk wanda yake yin sallah akwai mala'ikun da suke yin sallah tare da shi. To shi wato sai ya yi wannan niyoyin guda uku kenan. To ya niyyar fita daga sallah, ya niyyar sallama kuma bisa mala'ikun da suke yin sallah tare da shi, da kuma yin sallama bisa masu koyi da shi, wato ya nufin rabuwa da su kenan.
من الصلاة. والسلام على الملائكة. والمقتدين به.
Ya zama niyya uku kenan zai ya niyyar fita daga sallah, ya niyyar rabuwa da mala'iku, ya niyyar rabuwa da mamumansa. To wanda yake sallah shi kaɗai kuwa sai ya niyya a guda biyu kawai, niyyarsa biyu ce kawai.
ويقصد الفرد. السلام على الملائكة.
Ya nufin sallama bisa mala'iku da kuma fita daga sallah, niyyarsa biyu, niyyar fita daga sallah, ya niyyar dabuwa da mala'ikun da suke sallama, da suke sallah tare da shi. Wanda yake mamu kuwa niyya huɗu kenan zai ya niyyar fita, wato shi wanda yake mamu kai niyya biyar zai, wanda yake mamu niyya biyar zai, ya niyyar fita daga sallah, ya niyyar rabuwa da limaminsa, ya niyyar rabuwa da sauran mala'iku da suke sallah, Ya niyyar rabuwa wato da sauran mamumai. Niyya huɗu kai kenan zai, niyya huɗu kenan zai shi wanda yake mamu. Zai niyyar fita daga sallah, ya niyyar rabuwa da limaminsa, ya niyyar rabuwa da mala'iku, ya niyyar rabuwa da sauran mamumai wanda suke cikin sallah tare da shi. Shi wanda yake mamu.
A lokacin da aka yi niyyar za a ce assalamu.
Bayan ya dubo wannan ba, ya dubo cewa wannan sallamar da zai yi ga abin da za ta, ga hukuncinta, cewa ta nuna sallarsa ta ƙare, ta nuna cewa ya rabu da limamin nan, ta nuna cewa ya rabu da mala'ikun nan da suke sallah tare da shi, ta nuna cewa ya rabu da sauran mamumai. To zai dubo wannan ne kafin ya ce assalamu alaikum din, ya dubo cewa wannan maganar abin da zai faɗa ɗin nan ga natijarta, ga abin da za ta haddasa. Cewa ya rabu ta haddasa rabuwarsa da limamin, ta haddasa fitarsa daga sallah, ta haddasa rabuwarsa da limamin, ta haddasa rabuwarsa da mala'iku wanda suke sallah tare, ta haddasa kuma rabuwarsa da sauran mamumai. To Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. 11.
Na sunnar sallah ta 11, sunna ta 11 daga cikin sunnonin sallah. An shiga sunnoni ko ban shiga ba? To alhadi ta shirata, to farilla ta 11 daga farillan sallah.
نعم. الاعتدال.
Daidaituwa.
في فصل.
A cikin rarrabewa, a cikin bambancewa.
بين الأركان.
Tsakanin rukunai, kamar misali tsakanin ruku'u da tsayuwa, wato da sujada wadda take bin ruku'un, to dole sai mutum ya ɗaga ya daidaita tukun a tsaye. Idan da zai ɗaga ko da zai daɗe amma ya zamo bai gama tsayuwa wadda take tasa ta al'ada ba, to wannan ba a samu rabewa ba kenan tsakanin rukunan ai. Sai ya ɗaga tukun iyaka tsayuwarsa ta al'ada. Ba a ce lalle misali wanda yake ya riga ya tankwafa ba a ce dole sai ya miƙe tsaye kam kam, a'a, amma dai ya miƙe gwargwadon wadda yake yi wannan in ya tsaya ɗin wajibi ne wannan.
نعم.
To.
12.
Da 12, farillar sallah ta 12.
نعم. الطمأنينة في أركان الصلاة كلها.
Nutsuwa, samun nutsuwa a cikin rukunan sallah dukkaninta. Wato in an samu itidalin, bayan samun itidalin ya zamo an kuma samu nutsuwa, yayin ya samu tabbatar da itidalin. Ɗumaninar ma'anarta tabbatar da itidalin, cewa itidalin kan ya samu, saboda idan ya shi ba ɗumanina kamar bai samu ba, kamar yana ɗagawa iyaka tsayawarsa kafin a ce me ya riga ya tafi, to kaga ba ɗumanina kenan. A in ya ɗaga tukun ya tabbatar da cewa ya ɗaga ɗin. Haka nan ya ɗago daga sujada kafin ya yi wata sujadar ya tabbatar ya sami itidali, ya zauna zama na al'ada kuma ya sami ɗumani na, sannan kuma ya sake wata sujada. Tsakanin dai kowane rukuni da wanda yake bin sa ya zama an sami itidali, an sami ɗumani na.
نعم. قيامها.
A tsayuwarta da ruku'unta da sujadarta.
وركوعها وسجودها. نعم. والرفع منها.
Da warrafi min da kuma ɗagawa daga sujada.
نعم.
Kuma ɗagawa daga ruku'un da ɗagawa daga ruku'un da ɗagawa daga sujada, kowanne a ciki ya zama an samu ɗumanina.
وبين السجدتين.
Da kuma zaman da ake tsakanin sajadu biyu, to a samu ɗumanina, ya zama an samu ɗumanina.
والفرق بينهما.
Bambanci tsakanin to baina hawa bainal menene gaba?
بينها وبين الاعتدال.
Bambanci tsakanin ɗumanina da kuma itidali, bambancin da ke tsakanin ɗumanina da itidali.
أن الاعتدال في القيام مثلا.
Cewa itidali a tsayuwa ga misali.
نعم. انتصاب القامة.
Shine kafuwar kamarsa, gorar jikinsa ya zamo ta miƙe tsayuwarsa ta al'ada. Da zai ɗan ɗaga kaɗan ya tsaya haka, bayan shi ga al'ada zai iya miƙewa sosai tsaye kyamkyam, to kaga ba a sami itidalin ba kenan. Amma in wanda yake masalan shi ala kulli halin ko da tsayuwarsa ce iyaka haka ɗin yake yi, ko da rashin lafiya ko shekaru ko wani abu, to iyaka wannan ɗin in ya samu daga gare shi an samu itidalin kenan, an sami itidalin kenan. To nuna kuwa
الطمأنينة. استقراب الأعضاء.
tabbatar da gaɓoɓi a inda suke, kowace gaba ta koma matsayinta, to shine ma'anar ɗumanina.
نعم. يا
Wato akan itidalin a samu ɗan ƙarin wani abu kenan, kai ya zamo gabar kamar a tafiye take haka, a'a, a wannan matsayin ya zamo an samu dakatawarta a haka, to shine ɗumanina, an samu ɗumanina kenan kafin a samu wanda yake na gaba.
نعم.
الثالثة عشرة.
A farillar sallah ta 13.
ترتيب الأعداء.
Jeranta bayar da rukunan sallah, jeranta bayar da rukunan sallah, kamar masalan daga tsayuwa don kabara harama sai kabara harama. Ba ya fara kabara harama kafin ya gama tsayuwar ba, dole sai ya tsaya din sannan zai kabara harama. Sannan kuma bayan ya yi kabara harama sannan ne zai karatun Fatiha. Sannan ruku'u ya zamo yana bin Fatiha, wato dole ruku'u ba zai zo ba sai bayan Fatiha. Da zai fara yin ruku'un ya daga ya Fatiha, wannan ruku'un da ya fara yi ba bai zo da shi daidai ba, saboda haƙƙin ruku'un ya zamo bayan Fatiha. Hakanan haƙƙin sujjada ta zamo bayan ruku'u. Da zai fara yin sujjada sannan ya taso kuma ya ce zai yi ruku'u, to shi ma ba a samu wannan jerantawa ba kenan, sai sallah ta ɓaci saboda haka. Sai dai idan ya zamo farkin da aka samu ɗan ƙanƙani ne, aikin bai yawa ba, to sallah ba za ta ɓaci ba, amma dai wannan abin da ya zo da shi ba zai lissafa da shi ba. Wannan abin da ya zo da shi kan ba zai lissafa da shi ba. Amma in ya zamo ma har an samu aiki mai yawa, to tun da yake an ce yana cikin sharuɗan sallah tarkul af'alil kasirati, barin ayyuka mai yawa, sai ya bayu zuwa ita kanta sallah ta ɓaci kenan. To
وهو أن يكون الإحرام قبل القراءة.
Shine masalan kabbara harama ta zamo kafin karanta Fatiha.
والقراءة قبل الركوع.
Karatun Fatiha kuma ta zo kafin ruku'u, ya karatun Fatiha kafin ya ruku'u.
والركوع قبل السجود.
Ruku'u kuma ya zamo kafin sujjada, ruku'i ya zo da shi kafin sujjada.
والسجود قبل السلام.
Ya sujjada kuma kafin ya sallama, ya zamo ya yi sujjada kafin ya sallama masala a raka ta ƙarshe. In kuma a raka da take kafin ta ƙarshe ce, wato sujjada ya zamo kafin tsayuwa ta raka'a da take bin wannan. To jerantawa dai tsakanin rukunan sallah shi ma rukuni ne. Jerantawa tsakanin rukunan sallah rukuni ne, ba kama a alwala ba da aka ce jerantawa tsakanin rukunan alwala wannan sunna ce ko? A alwala cewa aka jerantawa tsakanin su sunna ce kakkarfa. Shi yasa da mutum zai tankisi to sai ya sake abin da ya tankisin kawai, amma da zai sallah haka ma to ya munana, amma sallarsa ba za a ce ba ta yi ba. To amma jerantawa tsakanin rukunan sallah wannan rukuni ne shi ma, rukuni ne shi ma. To Farillar sallah ta 14.
الرابعة عشرة. الموالاة.
Muwalati.
فيجب إيقاع الأعداء أجزاء الصلاة.
Wajibi ne, ma'anar muwalatin kenan, wajibi ne a afkar da dukkan yanki na sallah baki ɗayan yankuna na sallah da rukunanta.
وأركانها يلي بعضها بعضا.
Sashen ta yana bin sashen.
من غير تفريق.
Ba da rarrabewa ba mutafahishin wanda yake yayi muni, kada ya rarrabe rarrabewa wadda take za ta zamo ta yi muni. Ya zamo ya zo da ita sashen ta yana bin sashe. Kuma wato yana daga wannan yadda a yanzu masalan akan sami irin wannan so da yawa, sai ka tarar wani yana bin liman, amma ko saboda bukatu yanzu da suka yi yawa na mutane, mai yiwuwa ko ya samu wata addu'a wadda ake a halin sujjada, addu'a kuma mai tsawo ce, sai ka ga limamin ya ɗago amma wani yana ta sujjada saboda bai gama abin da yake ba. To kaga wannan ai abu ne wanda bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya liman dan ai koyi da shi. Fa iza sajada fasjudu wa iza rafa'a farfa'u wa iza raka'a farka'u. Idan yayi sujjada ku yi sujjada, in ya daga kuma ku daga. Fa aka kawo fa wadda tana nuna ta'aqibi ko min gairi tarahi, cewa ya bi ba tare da an samu jinkiri ba. Ashe bai dace ba kenan a ce liman ya dago daga sujjada wani kuma ya daɗe shi yana tai. In limamin baya cika sujjada to wannan ai bai halatta ai koyi da shi ba, amma in yana cika sujjada ai yana dagowa, kai ma abin da yake haƙƙinka ai ka dago. A duk masabobi a nan an sami ittifaƙin su. A guri ɗaya ne yake aka ce to an yi wa mutum afuwa a wa'yansu masabobin cewa ya iya tsawaitawa yadda ya ga dama, shine bayan sallaman liman. Idan liman ya sallama, to mu a masabar mu ta Imam Malik Allah ya dagare shi, zancen da yake ya fi shura shine cewa in liman ya sallaman nan, kai ma mu ka ce zaka jinkirta sallama a daɗe kafin kai taka sallama karahiya ne. In liman ya sallama abin da ake so kai ma kai sallama a sannan. To amma wa'yansu masabobin wasu malaman sun ce a kamar wannan Da ka iya ci gaba ka gama duk abin da kake, duk addu'a da kake so kai a cikin sallah, dan ka yi ta a wannan halin ba laifi, tunda dai ka riga ka rabu da liman. Amma sanda kake tare da shi a ce shi ga yanda yake, kai kuma ga yanda kake yi, to ai an ce an sanya liman, inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sanya liman dan ai koyi da shi, dan ai koyi da shi. Shi yasa a wato so da yawa ana yin abin da yake bai dace ba ne, sai ka ga wani wato an daɗe ma yana ko yana halin sujada shi ko wata addu'a yake karasawa ne. To ita dai addu'a wajen Allah subhanahu wata'ala karɓarta karɓuwarta abin da fa yake ka ajiye, abin da yake ka ajiye, ba wai tsawaitawa ba. In dai ka yi ajiya a can, to kana yin addu'ar shi kenan sai ta samu shiga duk a yanda ma ka zo da ita, duk ma a yanda ka zo da ita, tunda dai ka yi ajiyar a can. To kaga ko a nan duniya ne, harkokin duniya masalan wanda yake inda ake ajiyar kuɗi ya ajiye da yawa an san sunansa, wani ma ko a takarda ma haka ta banza ma ya rubuta cewa a bawa na kaza, in ya ka ai bashi za a yi, saboda an tabbata ya fi ƙarfin abin. To abin ma masalan kiyasi haka yake wajen addu'a, in ka tsarkake tsakaninka da Allah, wadda kai ta ƴan ƙanƙanuwar sai ta zama an karɓa, ba sai wai ka tsawaita ba. Kuma abin da ake nema shine daman ka tsarkake din wannan, ba wai ka ce kai za sai buƙatar ta taso ka ce kuma wai za ka yawaita nan na cewa wannan rashin ladabi ne ma a halara Allah subhanahu wata'ala. Baka bi shi yadda yake so ba, sai kai za ka damu cewa wai lalle sai ma yanda kake so. Akwai wata kissa wadda la'alla an sha faɗarta ma irin nan, cewa wata ran an yi fari a wani gari ko Bagadada ne, abin ya kai matuƙa, manyan malamai da jama'a gaba ɗaya har dabbobi ake korawa a fita. Aje wata ran an fita, wani ya ce yana gani aka je mutane suna ta kuka, ga dabbobi ga yara ƙanana ga kowa an fito, saboda abin ya kai hikka, an rasa yadda za a. Mutane suna addu'a, suna ta addu'a, suna kuka, amma rana sai ƙara takewa take, ba ma wani alama. Sai wani ya zo haka, wani in ka gan shi kamar ma ba wani mutumin kirki ba can can, ya zo ya ga abin da ake ciki, sai ce ya Ubangiji, me ya faru haka? Abin da yake wajenka ne ya kare ko kukaka? Kawai ka bar bayan ka su zo kawai su yi ta wahala haka. Yana wannan magana dandanan sama sai ta sauya, sai ga ruwa. To shi wannan da yake jinsa sai ya matso ya ce, ah, bawan Allah, za ka ringa zance da Allah haka ba ladabi? Ya ce, a ƙyale ni da shi, na fi ka saninsa. To kaga wato abin da kai ka yi tanadin sa wajen Allah subhanahu wata'ala, ai shine daman zaka koma gare shi dan ka gani ko dan ka gani, amma ba bawa ya ce zai abin da yake a wai shi yana hangen cewa wannan ce za ta fidda shi. Kai dai kyakkyawa ka ajiye wajen Allah subhanahu wata'ala, ka abu kyakkyawa ka ajiye wajensa, to duk sanda ka koma neman abin sai ka same shi da gaggawa. Bawa ma mahaluki kamar ka kayi ajiyar a wajensa ka koma, in dai kayi ajiyar ta isa, dan da nan zai zaka ga ya amsa ma. Ko da ka saba wa su ka'idoji sai a ce a to ai ba komai, ai wane ya fi ƙarfin haka, wane ya fi ƙarfin haka ko.
وسنن الصلاة.
To sunnonin sallah 18 ne.
18. الأولى قراءة السورة.
A sunna ta farko daga cikin sunnonin sallah, wato sunnonin nan da aka faɗa sun haɗa da sallah da take ta farilla da wadda take sunna da wadda take mustahabi, in ban da wa'annan wa'anda za a fara faɗa. Su wa'annan a sallah ta farilla ne suke sunna, amma wato na farkon nan guda huɗu da za a fara faɗa na farko, to su a sallah ta farilla ne suke sunna, amma a sallah wadda take sunna ko wadda take mustahabi hukuncin su istihbabi ne, su an so su ne ba sunna ba ne. Amma sauran sunnonin guda 14 ko da a sallah wadda take sunna ko a wadda take mustahabi, to dai suna nan a matsayin su na sunna. To al'ula na farko daga cikin sunnonin sallah qira'atul karanta sura, karanta sura
أو ما يقوم مقام قراءة السورة، أو ما يقوم مقامها بعد الفاتحة.
ko duk abin da yake ya tsaya matsayinta, wato aya ɗaya, ayar da take cikakkiya. Ko da yake mu a masabar mustahabbi ne ya zamo abin da aka karanta ɗin sura ce cikakkiya. A sura ce cikakkiya, amma dai ko da mutum aya ɗaya ya karanta, kowace aya ma daga cikin ayoyin Qur'ani, ko da mudahammatan kawai ya ja, ya zo da sunna, ya zo da sunna. To kamar wannan sunniyancin Zuwa da karatun sura a cikin sallah sunniyancin a sallar farilla ne, amma a sallar da take sunna ko da take mustahabi, zuwa da karatun sura mustahabi ne, ba sunna ba ne. Ko da kamar misali sallar shafa'i da wutiri da ake cewa an so a karanta sabbi a raka ta farko, kuliya a raka ta biyu da sauransu, to wannan dai bisa an so ne. Shi kansa karatun a ita karanta sura a shafa'in da wutirin mustahabbi ne, kuma mutum ya karanta waɗannan surorin da yake an ayyana su mustahabbi ne. Shi yasa mutum ya zo da su haka, ya zo da abin da yake mustahabbi guda biyu kenan. Ya zo da karatun sura, karatun sura daman a shafa'i da wutarin ba sunna ba ne, in mutum ya bari ya bar mustahabbi ne kawai. Shi yasa da misalin zai zama man cewa ya bai yi ba, ba za a ce sai ya yi sujada ba, ba za a ce sai ya yi sujada ba, tunda ita sujada rafkanuwa ana yin ta ne don barin sunna ko, to a su kuwa ba sunna ba ce, an so ne. To
بعد الفاتحة.
bayan karanta Fatiha, ita surar ana karanta ta ne bayan an karanta Fatiha. Da zai fara karanta surar kafin ya karanta Fatiha, to ya yi cankisi, bai zo da surar yadda aka ce ba. Shi yasa ana neman sa ya sake ya zo da surar bayan ya gama Fatihar.
في الصبح.
A cikin sallah asuba.
والجمعة.
Wato gaba ɗayanta rakawo'inta guda biyu. Hakanan kuma a sallar juma'a rakawo'inta guda biyu, duk sunna ne a karanta sura a kowace a ciki.
نعم. والأوليين.
Da kuma rakawo'i biyu na farko a waninsu daga salloli na farilla, wato raka'a biyu ta farko a sallar azhar, raka'a biyu na farko a sallar la'asar, raka'a biyu na farko a sallar magarba, raka'a biyu na farko a sallar isha. To ko a kowace raka'a daga wa'annan sunna ne a karanta sura ko abin da yake ya tsaya matsayin sura. To
الثانية.
sunna ta biyu daga sunnonin sallah.
القيام لذلك.
Tsayuwa don karatun sura, tsayuwa domin karatun sura. Shi ma wannan kaga sunniyancin a sallah ta farilla ne. Sallah ta nafila kaga ai ko da Fatiha ma mutum ya iya karantawa a zaune, ko da daga zaunen ne ya iya karantawa. Tsayuwa a cikin sallah ta nafila ba lalle ba ne, sai dai shi ya fi.
الثالثة.
A sunna ta uku daga sunnonin sallah.
الجهر في الأوليين من المغرب والعشاء.
Bayyana karatu, yin karatu a fili a raka'a biyu na farko na sallar magarba da raka'a biyu na farko na sallar isha.
وجملة الصبح.
Da baki ɗayan sallar asuba, raka'o'i biyu na sallar asuba.
والشفع.
Wal wuturi, haka nan kuma a shafa'i da wuturi. Wato wannan bisa ƙaunin waɗanda suka ce bayyana karatu a nan sunna ne, amma mafi yawan malamai sun shahara cewa a'a, wato karatun sura kansa mustahabbi ne a nan, kuma ya zo da surorin da aka ayyana mustahabbi ne, kuma ya bayyana karatun shi ma sunna a mustahabbi ne. Shi yasa wato in ya karanta surar da aka ayyana kuma yadda aka ce a filin nan, ya zo da abin da yake mustahabbi har guda uku. Karanta surar a shafa'in mustahabbi ne, ya karanta surar kuma da aka ce mustahabbi ne, ya bayyana karatun shi ma kuma mustahabbi ne. To haka nan kuma a sallar juma'a, bayyana karatu a sallar juma'a.
والجمعة. نعم. والعيدين.
Da kuma bayyana karatu a sallar idi biyu, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah.
نعم. ونوافل الليل.
Hakanan kuma an so, wato wannan ba wai suna ba ne, mustahabbi ne, sai dai ya adabta ne akan abin da yake ya gabata kawai saboda dacewa, amma an so ne. Hakanan a nafilfilin dare, duk nafilar da mutum zai yi da daddare, to an fi so ya yi karatu a fili, an fi so ya bayyana karatu a cikinta. Idan ya ɓoye ba laifi, sai dai ya ban lada mai yawa, ya ban lada mai yawa, amma ba a ce a dan ya yi a ɓoye ko da da mantuwa ne a ce ana neman sa da sujada ta rafkanuwa ba, a'a.
والاستسقاء.
Haka nan a sallar neman shayarwa, neman shayar da ruwa, shi ma bayyana karatu a cikinta an shar'anta shi. Mafi yawan malamai dai sun ce mustahabbi ne, ba wai sunna ba ne.
الرابعة.
Sunna ta huɗu.
الإصرار فيما عدا ذلك.
A ɓoye karatu a cikin abin da yake wani wa'annan guraren. Wato su wa'annan wanda suka gabata wanda ake ambatan cewa a bayyana karatu a cikin su, misali kamar idi, kamar istisqai. Abin da yasa aka yi bayanin cewa a bayyana karatu, saboda haka aka shar'anta, kada wani ya ji cewa akan faɗa bisa idlaƙi cewa duk sallar da za a yi ta nafila da yake ba ta farilla ba da rana, ai ana ɓoye karatu ne, wato sai ya zamo ya bi sallolin farilla na rana Yadda sallar farilla ta rana a zahar, la'asar, kaga karatun a ɓoye yake. To kaka ma duk wata nafila da za a yi da rana aka ce ai an fi son a yi karatun a ɓoye. To amma su wa'annan ga su nafilfili ne ƙarfafa kuma da rana ake yin su, to amma su abin da aka shar'anta a bayyana karatu a cikinsu. Sun bi hukunci kamar hukuncin juma'a saboda sun fi kama da juma'a. Yadda juma'a ake tara mutane ta zamo kamar idi, to kaga idi ma ai idi ne, shi yasa sai a bayyana karatu. Istisqa'i shi ma tara mutane dai ake domin sa, shi yasa ya kama da juma'a sai aka bayyana karatu, aka ce a bayyana karatu a sallar istisqa'i. To
والسر ما لا يسمع بأذن.
abin da ake nufi da ɓoyewa, abin da yake ba za a iya ji da kunna ba, ba za a ji da kunna ba, to shine ɓoyewa.
والجهر ضده.
Ridduhu, a bayyana karatu ko kishiyarsa, abin da za a iya ji da kunne. Wato wannan shine tahadidin bayyanawa da ɓoyewa a masabar mu, a masabar Imam Malik, Allah da gare shi. Amma kamar misali wajen Shafi'awa, su sun ce ƙarancin ɓoyewa dole ko da inda aka ce ka ɓoye, su a wajensu sai ka ji da kanka, sai ya zamo kana jin abin da kake faɗa. Amma don zarar bakinka yana motsi amma ba ka iya ji, kai kanka ba za ka ji abin da kake faɗa ba, suka ce wannan bai isa ba, kamar ba ka zo da karatun ba ne. Sai ya zamo aƙalla kai kanka kana jin kanka, amma wani ne kada wani ya ji ka. Bayyanawa ko ya zamo waninka yana jin ka, waninka zai iya jin abin da kake faɗa a wajen Shafi'awa. A wajen Shafi'awa da mu da su dai duk an gama akan cewa dan mutum ya yi karatu gwargwadon yadda ya ji da kansa, to a ba za a ce ya yi laifi ba. Mu dai a wajen mu zai zamo ya zo da aƙallul israri, aƙallul ijhari, mafi ƙarancin bayyanawa. To amma wannan ba zai nuna cewa ya zo da ɓanna ba. Su ku a wajen su daman haka shine lalle a shine ma'anar israr. Ba wai karatun zuci ba, ba wai ai karatu a zuci ba, a'a, mutum ya zamo yana kuma da mu da su duk an gama kan cewa da mutum zai zama a zuci kawai yake karatun, bakinsa baya motsi, wannan bai karanta komai ba, kamar bai karanta komai ba ne. Ya zamo a zuciyarsa ne kawai yake karatun, bakinsa baya motsi. To illa iyaka mu a wajenmu idan dai bakinsa zai motsi to ya zo da ɓoyewa. Amma su Shafi'awa sai su ce a'a, sai aƙalla ya kai shi kansa yana jin me yake karantawa. Idan shi baya ji abin da yake karantawa a wajensu kamar ɓoyewa ne, kamar bai yi ba, kamar bai yi ba ne, kamar yayi a zuci ne, kamar yayi a zuciyarsa ne kawai. To Bismillahir rahmanir rahim.
تنبيه.
To wannan fadakarwa ce.
لو قرأ سرا في محل الجهر.
Da mutum ya yi karatu a ɓoye inda aka ce ya bayyana karatu, masalan ai a raka'a biyu na farko a masallan magarba da raka'a biyun farko a sallar isha da dukkanin raka'a biyu na sallar asuba, cewa aka yi ya karatu a bayyane. To da a nan a maimakon ya karatun nan a bayyane sai ya bi karatu a ɓoye.
أو جهرا في محل السر.
Ko ya karatu a bayyane inda aka ce ya ɓoye karatu, da zai zama kuma ya karatu a ɓoye inda aka a bayyane inda aka ce ya ɓoye karatu, kama a sallah azhar ko la'asar ko raka'a ɗaya ta ƙarshen magarba ko raka'a biyu na ƙarshen isha, sai ya karatu a bayyane.
عمدا.
Da gangan.
أو سهوا.
Ko da mantuwa.
الآية.
Ya karanta aya ɗaya kawai.
والآيتين.
Ko aya biyu.
لا شيء عليه.
To ba komai a kansa, to ba komai a kansa inda yake wato ya ba da mantuwa ba. Inda ya wato ba da mantuwa ba, ba komai a kansa. Ko da da mantuwa ne ma kuma to ba komai a kansa in dai bai haura aya biyu ba. Wato ba a cewa sujada ta kama a halin da yake yayi da rafkanuwa sai in ya kai aya uku, sai ya kai aya uku ko fiye da aya uku. Amma dan aya ɗaya ko aya biyu, to ko da da gangan ne ya ɓoye ko ya bayyana inda aka ce ya ɓoye, to wannan ba komai a kansa. Kuma ko da a fatiha ne, ko da a fatiha ne, ballantana kuma a sura. To
أما إذا قرأ أكثر من آيتين.
amma idan ya zamo ya karanta fiye da aya biyu.
وتذكر قبل وضع يده على
Saɓanin yadda aka ce ya karanta, inda yake an ce ya karanta ne a bayyane, shi kuma sai ya karanta a ɓoye, ko inda fiye da aya biyu.
Ya karanta aya uku. To in ya zamo ya tuna tun kafin ya ɗora hannayensa bisa gwiwoyinsa,
قبل وضع يديه أعاد أم القرآن.
to a wannan halin sai ya mai da Fatiha, haka ma sura wadda take bayan Fatiha, ko da sura ce kawai ya akasta yadda aka ce ya karanta, to sai ya sake.
وإن تذكر بعد وضع يديه على ركبتيه.
Idan ko ya tuna bayan ya ɗora hannayensa bisa gwiwoyinsa, bayan ya sunkuya ruku'u har ya kai matsayin cewa hannayensa sun kai ga gwiwarsa, kuma ko da hannayen nan da ake cewa wai sai hannayen sun kai gwiwoyin, ba wai ana nufin lalle lalle sai hannayen sun kai kan gwiwar ba, amma in dai ya kai dai matsayin haka, in dai ya kai matsayin haka, tunda ɗora hannayen kan gwiwoyin ai ba farilla ba lalle ba ne a cikin ruku'un, ko cewa aka yi siffa ce wadda take an so, ko wal hay'atul ma'lumatu fi ruku'i was sujudi, an faɗi cewa ɗora hannayen akan gwiwa siffa ce wadda aka so. Shi yasa wato da zarar ya sunkuya dai gwargwadon yanda yake ya isa ya iya ɗora hannunsa bisa gwiwoyinsa, ko da bai ɗora hannun nasa bisa gwiwoyin nasa ba.
لا يرجع.
To wannan a wannan halin ba zai koma ba, ba zai koma tsaye ba, amma dan ya fara sunkuyawa kafin ya kai wannan matsayin ne ya tuna, to sai ya koma in ya so ya sake karatun yadda aka ce ya zo da shi. Inda yake yayi ne a bayyane, inda aka ce ya ɓoye, to sai ya zo da shi a ɓoyen. In ya so kuma ya zama a wannan halin sallarsa kaga ta zamo daɗi ne kawai a cikinta. Ko kuma inda yake aka ce ya yi a ɓoye ne shi kuma ya bayyana, to sai ya koma ya zo da shi a bayyane, shi ma dai a wannan halin da ya kaga sallarsa daɗi ne kawai a ciki. Amma idan ya zamo har ya kai matsayin ɗora hannu akan gwiwa sannan ya tuna, to wannan halin ba zai koma ba, saboda a nan ƙudura raka'a yana kasancewa ne da ɗora hannu bisa gwiwa, ba ɗagawa daga ruku'u ba. Yana cikin matsaloli wanda guda 11 ma wanda Ibn Qasim ya dace da Ashabu a nan ko wajen cewa ƙudura raka'a yana kasancewa ne da ɗora hannu akan gwiwa, ba da ɗagawa daga ruku'un ba.
لأن عقد الركعة عند ابن قاسم الرأس من الركوع.
Domin Domin a ƙudura raka'a gurin ɗan Ƙasim yana kasancewa ne a mafi yawan gurare da ɗaga kai daga ruku'u, sai mutum ya gama tasawa daga ruku'u sannan ne a wajen ɗan Ƙasim yake ya ƙudura wannan raka'ar. Aha, sannan ne yake wajen ɗan Ƙasim almajirin Imam Malik za a ce ya ƙudura wannan raka'ar. Saɓanin a Malam Ashabu wanda shi daman ya tafi zuwa cewa zarar sun kuyawa. To illa fi masaila, sai ko a cikin wasu mas'alolin, sai a wasu mas'aloli, min ha hazihi, wannan tana daga cikin wa'annan mas'alolin, kamar tuna sura, kamar tuna sirru, kamar jaharu.
إلا في مسائل منها.
To duk a wa'annan ɗan Ƙasim ya dace da Malam Ashabu a cikin cewa cikakken sunkuyawa shine ƙudura raka'a, ba sai an ɗago daga ruku'u ba.
فإن عقدها
Domin a wannan halin ƙudura raka'a